الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة، يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ayoyin da suka gabaci wannan aya, Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa manzanni da ya aiko, Allah madaukakin sarki ya fifita wasu akan wasu.
Na'am.
Wannan shine sunnar Allah. Duk abin da ka sani Allah ya fifita wasu akan wasu. Komai da ka sani a cikin mutane, Allah sai ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin mala'iku Allah ya fifita mala'ika Jibril. A cikin watanni Allah madaukakin sarki ya fifita watan Ramadan. A cikin kwanaki Allah ya fifita ranar Juma'a. Ka yi ta tafiya kowanne sai ka ga fifiko haka Allah madaukakin sarki ya yi. Wannan kuma iyawa ce tashi.
Mm.
Sa'annan Allah madaukakin sarki ya yi kira, ayar da za mu tashi, Allah madaukakin sarki ya yi kira ga waɗanda suka yi imani. Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, Allah ka samu a ciki.
Mm. Amin ya Rabb.
Allah madaukakin sarki wannan kalmar na ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya kira shi a Qur'ani so 88.
Mm. Allahu akbar.
Idan ka ɗauki Alƙur'ani kana tabi, in ka ga ya ayyuhal ladzina amanu ka ce ɗaya, ya ayyuhal ladzina amanu ka ce biyu, in Allah da zaka same su 88.
Na'am.
Haka Allah madaukakin sarki ya kira wannan kalma.
Allahu akbar.
Duk inda ka ji an kira to kai ƙoƙari ka shiga ciki, ka yi ƙoƙari ka shiga cikin abin da Allah zai hana, ka yi ƙoƙari ka bari, abin da Allah zai ce a yi, ka yi ƙoƙari ka yi, don ka zama cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu wannan kira na cewa ya ku waɗanda kuka yi imani.
Gaskiya.
Allah ka samu a ciki.
Amin ya Rabb.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce an fiƙo nan, umarnin da Allah yake bayarwa shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku ciyar, ku ciyar mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku da shi.
Mm.
Ku ji kiran da Allah yake yi wa waɗanda suka yi imani, ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi. Shi yasa nakan ce wanda duk Allah ya bashi dukiya baya ciyar da mutane, yayi ɓatan bakatantan na Allah ya yi hasara,
La ilaha illallah. Subhanallah.
ya buga, ya yi lissafi, ya kubce mar, domin gaba ɗaya ma bai gane me yasa Allah yake ba wa mutane kuɗi ba. Allah da sanin shi yake fifita wasu akan wasu.
Mm. Allahu akbar.
Za ka ga wanda Allah ya nufe shi da arziki bai shan wahala. Ina nufin duk abin da za ka faɗi cewa shi aka yi arziki, wasu sun yi ba su yi ba.
La ilaha illallah.
In kasuwa ne, tun kafin a haife ka ake kasuwa, wani bai samu ba. Duk abin da za ka tuna ba, so Allah shi yake ba mutane.
Mm.
In ya so ka yi arziki sai ya sauƙaƙa maka hanyar yi, sai ka yi. Wani sai ya yi wahala fiye da yadda ka yi bai ba zai samu ba.
La ilaha illallah.
Akwai wanda a kasuwa sun sha wahala fiye da yadda, wa zan yi misali da shi, Dangote.
Na'am.
Ana kula kasuwa ko? Ko ban kure ba a Najeriya?
Haƙuri gaskiya. Gaskiya ne.
To akwai wanda sun sha wahala a rayuwa fiye da shi wajen kasuwa, amma Allah bai rubuta musu. To haka ko ina shi yake yin kayansa.
Hmm.
Shi yasa zaka je yana kira yana cewa fabutagu indallahi rizqa.
Hmm.
Idan kuna neman arziki ku neme shi a wajen Allah.
Gaskiya ne.
Me ake nufi da ka nemi arziki a wajen Allah? Ba ka zauna a masallaci ka yi ta daga hannu kana ta addu'a ba. A'a, addu'a tana ciki, amma ka je kasuwa, ka je ka yi sana'a, ka je ka yi aiki, to sai ka roƙi Allah arziki.
Gaskiya ne.
Shi kuma in zai baka, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Shi kuma in zai baka ba wani dalili, kawai in ya zai baka zai baka.
Allahu Akbar.
Duk abin da kake yi ba wanda ake samun kuɗi ba kai sai ka samu,
Hmm.
ba wanda ake shahara ba sai kai ka shahara, ba wanda duk abin sai mutane su rasa yadda aka yi,
Hmm.
haka yake yi. Ai kun san baban Bola na Jos na? Wasu za su san shi, sunan shi baban Bola, saboda baban Bolan yake yi.
Hmm. Allahu Akbar.
Amma sai da aka wayi gari in za a sai da gidan miliyan 50 60 sai a nemo baban Bola ya siya.
Allahu Akbar.
Eh, saboda Allah ya mai da shi mai arziki.
Allahu Akbar.
Shi ne Allah yana yin abin da ya ga dama, yana yin abin da ya so.
Hmm.
Da haka tunda arziki Allah ne yake ba mutane, to sai Allah ya ce musu to ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi. Min qabli an ya'tiya yawmun, tun kafin wata rana ta zo. Wannan rana la bai'un fihi, babu kasuwanci a ciki, babu saye da sayarwa, ita ce ranar tashin alkiyama.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sa'annan wala khullatun, babu abokantaka.
La ilaha illallah.
Nan duniya aboki yakan ma wani abu, ka san shi ya san ka, ya ce a bari a bari, na ayi ayi. Wala shafa'a, babu wanda zai zo ya ce a ƙyale ka ya cece ka. Daman lahira Allah ya gaya mana ba wanda zai ceto sai da izinin Allah.
Hmm.
To kaga wanda Allah yake masa dokashi ya yi kiji, daman shi Allah ba zai ba kowa izini ya cece shi ba, da ka bai da ceto. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wal kafiruna, waɗanda suka ƙi ciyarwa su ne alkafiruna a nan, kuma zalimuna su ne azzalimai.
La ilaha illallah.
Kun san akwai inda Allah Maɗaukakin sarki ya kira masu ƙin ba da zakka da sunan mushrikai ko?
Na'am.
A cikin Alƙur'ani. Ko ba haka ba ne? Na? Allah ya ce fawailul lil mushriki, bone azaba ta tabbata ga mushrikai.
Na'am.
Su waye? Sai ya ce allazina la yu'tuna zakata, waɗanda ba su ba da zakka. Da haka shi Allah umarnin da ya mana shine in mutum zai musulunci kawai tsayaye. Allah ya sa mu yi.
Amin ya Allah.
Kuma lalle muna da buƙatar mu gane cewa Allah Maɗaukakin sarki yana ba mutum dukiya ne kawai don ya aiki da ita. Cikin ayyukan da za ka yi da dukiya in Allah ya baka, ka ci ka sha, ka yi sutura, ka yi gida, amma kar ka wuce gona da iri.
Hmm.
Na? Kar ka yi gida wanda ya wuce gona da iri. Akwai gidaje Allah ya su wuce gona da iri. Kun ga gidan wanda ya mutu nan shugaban banki, na? Wanda ya mutu a jirgi da shi da matarsa da 'ya'yansa, ai ya wuce gona da iri.
La ilaha illallah.
Ya yi yawa. Kwana nawa za ka yi a duniya? Gida har da asibiti. To kaga shi kuma Allah ma gashi bai kaddara masa ma ya tsufan ba, bai kaddara masa ma ya aiki da gidan ba.
La ilaha illallah. Hmm.
Dududu da gama gidan da mutuwar shi dududu bai wuce sati 2 ba da tarewa a gida.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darasi ne, karatu ne Allah yake wa mutane.
Wanda Allah ya sa ya gane sai ya gane.
Mm.
Kai gida ba laifi mai kyau, amma kai daidai daidai, sauran ka tattara ka kai su lahira.
Allah.
Eh, sauran ka tattara ka kai su lahira, ka gina ka taɓara gida a lahira.
Gaskiya.
Saboda shi gidan lahira in ka gina shi, shi permanent ne.
Mm.
Nan ne ake permanent. Nan duniya duk inda ka ji mutum ya ce ma ya koma permanent house, kawai abin dariya ne.
Temporary. Gaskiya ne.
Sai mutum ya yi gida yana wata anguwa, ya gida a ganin anguwa, in ka ce ina, ya ce ma ai na koma permanent house. Wani permanent? Kai da mala'ikan mutuwa yake zagayawa kanka.
Temporary.
Na? Yau ko gobe ko jibi ko shekara mai zuwa ko baka sani ba. Kaga ba maganan permanent ai. Ka ɗan shiga dai ka ɗan more.
Mm. Gaskiya ne.
Babu laifi, haka Allah ya yi, ana ba laifi ka ɗan more, amma dai ka sani cewa ba mu maganan wani permanent. Wani ya tabka gida sai ya ɗauki wani, to ba a ce ma malami ba, saboda abin da ya masa wasu suna cewa bai yi ba. Da ya kai shi ya shiga da shi lungu, sai ya zauna ya yi shiru, ya ce Alhaji, ya ce me kake? Ya ce Alhaji ina ta tunawa ne, yanzu in ka mutu ta ina za a fita da kai ta nan?
La ilaha illallah.
Ha.
La ilaha illallah.
Ya ce me ka maganar mutuwa kuma kai kuma ana maganar sabon gida? Wai ya ga lunguna sun yawa ne. Shi ashe tun da ya shiga yana tunanin to yanzu idan da ya cika wajen makara, saboda ya haikwana kwane, ya haikwana inda makara, in an ɗauki mutum za a fito da shi. Kuma haka ya kamata duk inda mutum yake ya ringa tunawa.
Mm.
Ai kaga da a shirin garuruwan iyayenmu da yake Allah ya sa suna da imani, ko gari mutane suka yi sai sun nemi makabarta. Za ka ga makabartar mutane na kusa da gidajensu. Kullum ana gani ana shiri, wannan ya tafi, wannan ya tafi. Amma ka ga ai Abuja da aka zo aka buga ta, asalinta ba makabarta.
Allah akbar. Mm.
Eh, kawai an yi ta ne city. Eh, an yi ta ne kawai a zo ma'aikata su yi aiki, su yi ritaya, su tafi garinsu, su je su tsufa a can su mutu.
A can.
Ka gaya kuwa wannan da a master plan ɗin Abuja babu makabarta, daga baya aka sa.
La ilaha illallah.
Waɗanda suka yi ƙoƙari suna nan, Allah ya saka musu, sun rasu.
Mm.
Wanda cewa aka ce kai gari bai kamata a ce babu makabarta ba. Sannan lokacin ba a san ma tafiya za ta yi wahala wa mutane ba.
Mm.
Dan da an yi Juma'a, wasu matan Alhamis duk Abuja civil servant kowa ya kama hanyar garinsu.
Mm.
Da haka garin yake. Kowa kawai zai je weekend. Wani Sokoto zai kama hanya. Na? Eh, haka yake ai. Sai Monday da safe ko Monday da yamma. Haka nan haka duk garin. Amma yanzu kaga duk yadda abubuwa suka zama, sai zam baya yiwuwa hakan ne. To Allah Maɗaukakin Sarki ya ce lalle wanda suka yi imani ga umarnin da yake musu su ciyar saboda Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka mutum ya san duk abin da Allah ya bashi, Allah yana yi masa kira ya ciyar. Ciyarwa tana da wato rana nan duniya da kuma lahira. In mutum yana ciyarwa, Allah Maɗaukakin Sarki yana taimakonsa. Kamar yadda na faɗi jiya, ko kafiri yake ciyar da mutane, zaka ga Allah yana taimakonsa.
Gaskiya ne.
A wannan rayuwa ba, wallahi zaka je ka samu taimakon Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki shi ke ci da kowa.
Mm.
Shi ya sanya ka zama cikin wani aikin Allah kuma a baka, Allah ya barka kana aikinsa. Ai kun gane hikiman?
Mm.
Aikin Allah ne shi yake ba kowa abinci. To amma kai Allah sai ya sako ka ya sa kana yin aikinsa da ikonsa, da ana ta baka lada, da kuɗin Allah kake ci da bayin Allah, abincin Allah.
Allah. Mm. Mm. Mm.
Ba wani abu naka, kai kawai Allah ya yi aiki da kai ne, ya sa ka dan kai ta samun lada.
Allah.
Shikenan, kamar yadda idan ka ƙi, Allah zai kawo wanda za su yi.
Mm.
Wa in tatawallau yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In kuka ƙi, in ji Allah, kuka juya baya, sai Allah ya canza wasu mutane ba ku ba, kuma ba za su zama irin ku ba, su za su yi umarnin da aka sa su su yi. Na'am.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Wannan aya ita ce ayatul kursi.
Mm.
Ayatul kursi ita ce a'azamu ayatin fil Qur'an.
Allah.
Ita ce mafi girman aya a cikin Alƙur'ani. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
An samu hadisi ingantacce, wato hadisin Ubay bin Ka'ab. Kun san matsayin Ubay bin Ka'ab, shine sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mahaddacin Alƙur'ani.
Allahu akbar.
Akwai ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana sallah, Alƙur'ani ya sarƙaƙe wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya tada shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
Manzon Allah ya yi sallah, da ya yi sallama sai ya juyo, buɗan bakin sai ya ce Ubayyu ɗan Ka'ab bai zo sallar nan ba ne?
La ilaha illallah. Allahu akbar. Allah.
Ku ji wannan magana, kaga me yake cewa? Da ya zo da an tada shi.
La ilaha illallah.
Ya ce yana nan, kuma yana nan.
Na'am.
Ba irin mu ba ne da muke gaggawa muke Allah Allah liman ya bata mu tada shi. Yana nan, yana ciki. To shi Ubayy bin Ka'ab shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya ce mishi ayu ayatin fi kitabillahi a'azam, a cikin littafin Allah wace aya ce tafi girma?
Mm. Mm.
Shine sai ya ce Allah Maɗaukakin sarki shi ya bar wa kanshi sani. Ka ji abin da ya faɗa, Allah da manzansa su suka sani.
Allahu akbar.
Amma sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayatul kursi.
La ilaha illallah.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, wato Allah ya ƙara sauke maka ilimi.
Allah.
Wato ya faɗa daidai, ya faɗa ya kuma dace cewa ayatul kursi wato sura ce tana da sha'ani masu girma.
Na'am. Daidai.
Akwai hadisi na Abi Huraira, yadda Allah su ƙara tabbata a gare shi, shi ma hadisi ne ingantacce, yana nan a cikin Bukhari. Abi Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bani tsaro, gadi, ajiya na zakka na hatsi, ya ce a ringa kawo hatsi ina tarawa.
Mm.
Abi Huraira ya ce ina tara hatsi, ina tarawa, ina duba, na san yawan yanda na tara, amma sai na zo na samu an kwasa, wato ana sacewa, ana sacewa.
Eh.
Ya ce wata rana kawai sai na laɓe, kawai sai na ga wani tsoho, tsoho tukub ya zo ya soma sa riga yana ɗiban hatsi. Ya ce kawai sai na saɗaɗo na damƙe shi, na riƙe shi, na ce ba abin da zai faru, gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam zan kai mu je kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce mun ka yi haƙuri, ina da iyali, ina da kaza, kaga na tsufa, ka yi haƙuri. Ya ce sai na ga ya tsufa sai na ƙyale shi. Wato magana ta wuce kenan.
Eh.
Ya ce na je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ban ba shi labari ba. Buɗan bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kalle ni ya ce, Abu Huraira, ya kuka yi da abokinka jiya ne?
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Nai Muhammad.
Eh, jiya da dare wanda ka kama ya kuka yi da shi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, ce ya Rasulullah, gashi kaji kaji. Ya ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshe ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai sake ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ƙarya yake, zai sake zuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, ƙarya ya ma ƙarya, zai sake. Ya ce da na ji haka na san wallahi zai samu. Ya ce sai na sake fakonsa kuma sai gashi ya dawo. Na ƙara kama shi, ya ƙara yin abin da ya yi na magiya da bayani iri-iri. Na ce na ƙyale shi. Ina zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kuka yi da
Sallallahu alaihi wasallam.
mutumin naka jiya? Ya ce ya Rasulullah, ka ji. Ke ce to sai manzo Allah ya sake ce masa ƙarya yake, zai sake zuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na uku kenan.
Na'am.
Shine da ya kama shi na uku ya ce ba wai tsoho ba ko waye kai ko ba iyali ba, in duk iyalan garin nan naka ne, ba yanda zai sai na kai ka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce to ka dakata ka ji, ka bar ni zan baka addu'a.
La ilaha illallah.
Addu'a. Ya ce addu'a, eh, me za ka bani? Ya ce zan ina tabbatar maka Ayatul Kursi idan ka karanta ta da daddare babu wani aljani da zai zo kusa da kai, ba wani aljani da zai cutar da kai.
La ilaha illallah.
Ba ya gaya masa sai ya gane shi. Shine da ya dawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ya kuka yi da shi jiya? Ya ce ya Rasulullah, na kama shi kuma na matsa na ce sai na kawo shi gaban ka, ya ce zai bani addu'a, kaji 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 abin da muka yi da shi. Buɗan bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masa sadaqaka.
La ilaha illallah.
Ya ce wa huwa kadhub.
La ilaha illallah.
Ya ce maganan addu'a ya gaya ma gaskiya amma maƙaryaci. Sai ce Abu Hurairah, ka san ma da waye kuke ta wannan ja in ja kwanakin nan? Ce a ban sani ba ya Rasulullah. Ya ce ai shaiɗan ne, Iblis.
Iblis. La ilaha illallah.
Kaga ina ga Abu Hurairah da ya san shi na da ya gano shi ne, ai kaga ba haka za a yi da shi.
Ya rage mana aiki.
Mun taba karatu wani yaro ya ce ina ma ya yanka shi kawai a huta. Aka ce ai ba zai yanku ba, ai ba zai yanku ba, Allah bai zana ya yanku ba ai. Ne ya ce shaiɗan ne yake ta kai kawo, yake ta wannan. Don haka Ayatul Kursi akwai hadisai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama kai akwai hadisin da yake cewa idan mutum ya karanta Ayatul Kursi maƙotansa ma sai Allah ya tsare su.
Allahu akbar.
Ba ma kai ba, har maƙotanka Allah zai tsare su, za su samu albarkacin abin da ka karanta. To kaga a samu yanzu blog a ce gida 23 amma ba wanda ya karanta Ayatul Kursi,
Akwai matsala.
ko za a iya samu ko? Na? To ka gani? To bari a samu anguwa guda, bari a samu gari guda.
Subhanallah. Subhanallah.
Sa'annan Ayatul Kursi nan akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk mutumin da yake karanta Ayatul Kursi bayan ya idar da sallah ta farilla, da ka idar da sallah kayi astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, karanta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Ya zan kowace sallah kana haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da zai hana ka shiga aljanna kai mutuwa.
Allahu akbar.
In ka gaba ka shiga aljanna bai baka mutu ba, tunda babu aljanna a nan. Tana da abubuwa masu girma. Me yasa? Saboda ta ƙunshi sunayen Allah. Suna Allah nan da wanda suka fito a fili da wanda suke da mirai, su ma suna 18 na Allah ta ƙunsa ita Ayatul Kursi.
Allah.
Na'am.
Sunan Allah, suna kuma manya-manya. Za ka je ana maganan kursiyu a ciki, ita ma ana kiranta ayatul kursi.
Na'am. Mm. Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki yana da kursi, wato a bani Ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa tsakanin saman duniya da ƙasa, daga ƙasan duniya zuwa saman duniya shekara tafiyar shekara 500 ne.
Na'am.
Daga sama ta ɗaya zuwa ta biyu shekara 500. Hakanan har a kai sama ta bakwai.
Na'am.
To daga sama ta bakwai zuwa inda kursiyu take shekara 500.
La ilaha illallah.
Daga kursiyu kuma zuwa inda ruwa yake, kusan ruwa ne a sama. Ruwa, inda ruwa yake daga kursiyu shi ma tafiyar shekara 500.
Ya hayyu ya qayyum. Hasha lillah.
To al'arshin Allah akan ruwan take.
La ilaha illallah.
Al'arshin Allah akan wannan ruwa take. Kuma ar-rahmanu alal arshi stawa.
Alal arshi istawa. Allahu akbar.
Allah madaukakin sarki ya daidaita akan al'arshi.
Mm.
Ibn al-Qayyim, Allah madaukakin sarki ya saka masa da alheri, ya da littafi Ijtima'u Juyushul Islam, a ciki yake cewa wannan hadisi na Ibn Abbas tabbas kawai ya ce marfu'i ne, don wannan labarin Ibn Abbas bai da inda zai samu in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa ba.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi.
Da haka ya ce hadisi ne wanda yake marfu'i. To Allah madaukakin sarki yake cewa Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
Mm.
Allah wanda babu wani abun bautawa da gaskiya, huwal hayyu shine rayayye, alqayyum dawwamamme.
Mm. Allahu akbar.
Kaga wannan sifa ba mai ita sai Allah. Babu wani rayayye, babu wani dawwamamme.
Sai Allah.
Saboda mai kullu man alaiha fan, duk wanda yake bayan ƙasa zai ga ƙare.
Fan.
Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, shine alhayyu alqayyum.
Jalal ikram. Allahu akbar.
La ta'khudhuhu sinatun, gengedi bai kama Allah,
Mm. Allahu akbar.
wala nawmun, bare bacci. Gengedi bai kama Allah bare bacci. An ce bani Isra'ila sun taɓa tambayan Annabi Musa alaihi salam cewa shin Allah yana bacci?
La ilaha.
Ce wani irin tambaya ne. Sai Allah Maɗaukaki sarki ya ce Annabi Musa ya ɗauki kwalabe, kwalba, gilas guda biyu guda biyu haka, umarni aka bashi ya ɗauka ya riƙe su, ya tsaya ya kwana da su.
Mm. Na'am. La ilaha illallah.
Annabi Musa ya ɗauki umarnin Allah. Can an jima gyangyaɗi ya kama shi, ya durƙusa da gwiwar shi, ba su haɗu ba.
La ilaha. Allah.
Ya sake tashi ya tsaya. Can da bacci ya kwashe shi sai kana jin kwararam,
La ilaha illallah.
duk sun fashe. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce masa, ya Musa, idan da Allah yana bacci da haka zai faru da sammai da ƙasai.
La ilaha illallah.
Allah baya bacci.
Hayyul qayyum.
Eh, shi yasa Allah yake cewa kullu yawmin huwa fi sha'an.
Allahu akbar.
Eh, Allah ma'abocin wato sha'ani ne a kowane lokaci. Kuma laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir.
Mm.
Babu wani abin da yayi kama da Allah, bai da kini, kuma shine Allah mai ji wanda yake mai gani. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai lahu na Allah ne.
Na'am.
Babu wani abu da ba na Allah ba. Har kuɗin aljihunka na Allah ne,
Allahu akbar.
gidanka na Allah ne,
Mm.
komai na Allah ne.
Gaskiya ne.
Yawa, in mutum ya gane wannan zai ringa yin alheri. In mutum ya gane wannan zai ringa taimakon bayan Allah, bayan Allah, saboda ya san kayan Allah ne a hannun shi.
Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya aiki da shi ne don me? Don shi ya ribaci wato rayuwarsa ta duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Wane ne wanda zai yi ceto a wajen Allah in ba da izinin Allah ba?
Babu.
Babu shi.
Babu.
Babu wanda zai ceci kowa sai da izinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya yi bayanin yadda za a yi ran tashin alkiyama, mutane su yi ta zaga annabawa suna neman a ce a yi hisabi, a roƙi Allah ya yi hisabi. Kowane annabi ya ce Allah ya yi fushi ba zai iya magana ba, shi ma yana ta kan shi. Ƙarshe idan suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ana laha, ana laha, daman yau rana ta ce. Bayan ya faɗi wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kawai sai na tashi, sai na je ƙarƙashin al'arshin Allah, sai na yi sujada.
La ilaha illallah.
Sai na yi sujada. Ya ce sai na yabi Allah da wani irin yabo wanda yake ni kaina, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake wannan magana, ya ce bai san su. Allah zai sanar da shi wani yabo da zai yabi Allah ranar tashin alƙiyama. Sai a ce ya Muhammad qum, tashi, ce ka roƙi me kake so za a baka, ka nemi ceton wanda kake so za a baka ceton shi.
La ilaha illallah.
Kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ma da zai ceto da izinin wa yake?
Allah.
Ka kenan ashe kuskure ne wani mutum yanzu a nan duniyar mu ya ce wai ka je ka yi wani abu zai cece ka. Tatsuniya ce, ba gaskiya ba ne, wasa da hankulan mutane ne.
Gaskiya ne.
Shi ma ai bai san yadda za a yi shi ba. Na? Da haka bari ya ce ma shi kenan ya baka garanti cewa ka je ka yi zina ba komai, ran kiyama ku haɗu da shi.
La ilaha illallah.
Ko ka je ka sha giya ba komai, zai ma wannan wasa da addini. Ba gaskiya ba ne wallahi. Babu wanda zai ma duk wasu abubuwan da ka ji kai ma ka san ina. Kai ma sai ka ce shi ya je kai ka cece shi in ku haɗu a? Tunda ai faɗa ne ai.
Eh.
Zai zirma mutane, ba gaskiya ba ne. Tabbas akwai ceto, wanda ya mutun ceto ma to ba zai samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Tabbas akwai ceto amma da izinin Allah.
Gaskiya ne.
Masu ceto, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi ceto, babban ceto ma.
Na'am. Mm.
Sahabbai za su yi ceto, waliyan Allah ma za su yi ceto, kai ‘ya'yan mutane ma za su yi ceto.
Mm. Na'am. Allahu akbar.
Ɗa saboda ya karanta Alƙur'ani, sa masa kambi ya ceci iyayensa.
Mm. Allah.
Akwai ordinary mutane ma wanda Allah zai ba su ceto saboda abubuwan da suka yi Allah. Wani ma a duniya ko wucewa ya zo ko kallon shi ba a yi saboda ba a ɗauke shi komai ba.
Allah. Allah.
Amma a filin kiyama sai Allah ya ba shi ceto, ceto walan tafi aljanna amma ya bi mutum 10.
Allahu akbar.
Ka gan na angonku ne za ka leƙo ko malam bala ina aka yi na zo ka ɗago ko ya gane ka na? Eh, kuma ji wanda ya ce wane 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 don musulmi ne ake ceto ai.
Gaskiya ne.
Babu kafiri a ciki, shi kafiri an gama da shi ai.
La ilaha illallah.
Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba ta so ake ba. Amma musulmi ne wanda ya zo da laifi, ya zo da kuskure, ya zo da sai a cece shi.
Mm.
Akwai yara ƙanana wanda suka rasu iyayen suka yi haƙuri, wanda ba su balaga ba.
Allah. Mm.
Duk ɗan mutum da ya rasu bai balaga ba zai cece shi.
Allahu akbar.
Su ne faraɗan za su je su jira, sai a ce yaro tafi aljanna, sai ya ce Allah ina babana.
Mm. Allahu akbar.
Ya ce ina baban wani yaro ya fito
Shikenan.
a tafi. Na taɓa faɗa haka, wani ya ce ba zai ce ina mamana ba, ya ce ana nufin har da shi duka sai su tafi. Akwai ceto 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 da yawa, amma ba gaskiya ba ne yanzu wani a nan 2024 ya kalle ka na ya ce wai kuje lahira zai cece ka, wannan ba magana ba. Yau Allah ya san wa zai ceto. Muna fatan Allah ya sa duk muna cikin wanda za mu yi ceto ba ma a cece mu ba, wannan addu'a ce.
Amin.
Eh.
Allahu akbar.
Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah ya san abin da ke gaba gare su da abin da ke bayan su, babu wani abin da ke ɓuya wa Allah madaukakin sarki. Sa'annan
Wala yuhituna bi shay.
wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi. Su halittu duka babu abin da suke sani na ilimin Allah sai abin da Allah ya ga dama su sani. Duk ilimin da ake da shi, duk abin da aka sani kawai ɗan abu ne wanda Allah ya sanar da mutane. Shi yasa za ku ga lokacin da a Yahudawa suke zo suka wa za su wa Annabi sallallahu alaihi wasallama yar ƙure, suna tambayin shi, to sun zo su gaya musu a ina rai yake. Rai Allah mai ya ce masa?
Amr.
Ƙulin ruhu min amri rabbi. Ka gaya musu ka ce rai al'amarin Ubangiji na ne shi kaɗai. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ba a ba ku ilimi ba sai ɗan kaɗan, ɗan abin da kuka sani bai da yawa.
Allahu akbar.
Allah ya bar rai bai gaya wa kowa inda rai yake ba, ba wanda ya san inda rai shi yake. Yanzu da za ka tambaye mu ko ne ya ɗan yi gesi inda rai shi yake, ga wani zai taɓa ma ƙirji, wani ya taɓa ma wuya, wani ya taɓa ma ciki, na? Ko ina kake ga zai ɗan tsaya na?
Wani zai ce.
Saboda ba wanda ya san inda yake.
Allahu akbar.
Likitoci da suke yanka jikin mutum ba za su nuna ma rai ba,
Gaskiya ne.
amma duk abin da ka sani a jikinka in an yanka za a nuna ma shi, ce ma wannan shine ƙoda na, wannan shine hanta, wannan shine saifa, wannan shine ake ayi ayi. Amma ran mutum ba wanda ya san, kuma ba shine mutum ɗin. In ya fita mutum ya zama nama da ƙashi da ruwa kawai zai ruɓe.
La ilaha illallah.
Kuma shine Allah saboda iyawarsa bai bar ɗan adam ya san inda yake.
La ilaha illallah.
Kai da ɗan adam ya san inda rai yake, ai da an yi rigima da shi, da yanzu yana da asibitin rai,
Na'am.
da yanzu yana yadda yake da blood bank, da yanzu akwai inda ake sayar da extra rai.
Ya hayyu ya
Kuma da yanzu wani ya siya sun kai 40 ya sa a firij, wallahi ana zara nashi a samar sabo. To akwai masu kuɗi wanda za su iya siya, amma Allah Maɗaukakin sarki sai ya gajiyar da halitta.
Allahu akbar.
Ana ci ana gani duk yadda mutum ya kai da isa da mulki da sarauta da kuɗi, in lokacin mutuwar shi ta yi ba wanda isa ya hana shi mutuwa, ba yadda aka iya. Shi yasa ai Allah Maɗaukakin sarki ke cewa kafirai falaula in kun falaula iza balagatil hulqu, ya ce me ya hana idan rai ya zo makoshi zai fita.
Wa antum hina.
Kusaran mutum yana fita ne, yana so mu fita daga jikin babban ɗan yatsa, daga nan yake so matawa, yana haurowa, yana haurowa, yana haurowa. Shi yasa in mutum zai mutu zaka ga kafar shi tana daina aiki, na haka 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 yana tahowa har a zo ƙirji sai ya fice.
Wa antum hina idhin.
Shine wannan ran Allah ya ce wa antum hina izin tanzuru, ga ku ga mutum kuna kallo zai mutu. Allah ya ce tarji'unaha in kuntum sadiqin, kuma da ran mana ku daddanne shi na ku yadda, amma ba yanda aka yi.
La ilaha illallah.
Da haka dan adam ba abin da ya iya, hikima da dan adam zai yi da dabara da zai yi, kawai ya bi Allah. Wallahi shikenan, kawai ka bi Allah, ka ji tsoron Allah, ka yi wa Allah biyayya, kawai shikenan. Ba abin da za ka yi sabo, don ba abin da za a fasa. Eh, shekaru ne mu Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara ba mu da shekaru masu yawa.
Gaskiya ne.
Wallahi ko ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba haka yake. Shekarunmu ba su da yawa, mu shekarunmu ‘yan kaɗan ne. Baya Allah ya yi al'ummomi masu shekaru da yawa. Annabi Nuhu Allah ya gaya mana yana wa'azi sai dai shekara 950 yana wa'azi kawai.
La ilaha.
A zamanin shi ne a cikin wata ƙissa ta Annabi Nuhu ya ga wata mata ɗanta ya rasu tana kuka, ya ce mata baiwa Allah ki yi haƙuri mana, ɗan ya rasu yana da shekara 60, amma ɗan jariri, ɗan ƙarami.
La ilaha illallah.
Ɗan yaron ta ɗan ƙarami ya rasu.
To.
Tana ya ce bai Allah ki haƙuri, ai mu ita a lokacin shekarunta wajen 300.
Ya hayyu ya qayyum.
Yana ba ta haƙuri, sai take ce masa, tana ta kasa haƙuri, sai yake ce mata, ke mun yi sa'a zamaninmu shekarun na yawa, inda ma kin zo zamanin al'umman annabin ƙarshe, su shekarun nasu gaba ɗaya bai wuce shekarar na yaron nan kenan. Ina nufin babban mutum ɗin 60 70 shi kenan.
Eh.
Sai abin ya bata mamaki, ce ah, yanzu za a yi wata al'umma da ba sa wuce shekara 100 kawai 60 70 sun ce ƙwarai da gaske.
La ilaha illallah.
Kun san tambayar da tamar ta farko, ya ce yanzu za su tsaya gina gida?
Na'am.
Tana ga ba time, wai yanzu wannan za su tsaya har wani ginin gida?
Ba time. Allahu akbar.
Domin washe suka zauna a ciki?
Mm.
Ce ne su za su yi gini kuwa, su ne ma masu gini.
Mm.
Eh, wato mu ne masu gini.
Allahu akbar. Gaskiya na zamani.
Eh, ita tana cewa ta ce inda za ta zo a lokacin in ta yi sujada kawai sai dai Allah ya ɗaura ta.
La ilaha illallah.
Lauta tana ga in shekarun kamar kai ne a ce ma za ka zo duniya kai kwana 3 misali yanzu, ai kaga za ka ga wato ya kwana 3 wani washe ka gama siyan buloti, washe ka gama, ina nufin.
Ba masallaci kawai.
To haka suke gani saboda su Allah ya ba su tsawon lokaci.
Allahu akbar.
Da haka lokacin mu ba su da yawa, mutum ya dage a cikin lokacin ne haka kuma zai bi Allah madaukakin sarki. Mun zo zamani wanda yake akwai matsaloli saboda zamani ne na ƙarshe, amma mun gode Allah.
Mm. Mm.
Mun gode Allah da ya yi mu musulmi. Eh, mun gode Allah, kuma mun gode Allah da ya samu a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abubuwa ne da in mutum ya tuna sai ya ji daɗi.
Mm.
Duk da kwamacen lokacin kana musulmi to lalle dole ka gode wa Allah.
Mm.
Domin akwai waɗanda ba musulunci suka yi ba, ba shi suke kai ba, haka kafirci suka yi a 'yan shekarun gashi ba duniyan ma ba more ta suka yi ba, sa'annan kafirci suka yi, sa'annan sun mutu, sa'annan za su zama 'yan wuta har abada.
La ilaha illallah.
Allah ya tsare mu.
Mm.
To kaga mutum ya zama musulmi kuma Allah da sanin shi ya kawo mu a wannan lokaci, kuma mun gode masa.
Mm.
Kawai addu'ar da muke shine Allah ya sa mu rayu musulmi, kuma Allah ya sa a zara rayukan mu muna musulmi.
Mm. Amin ya Rabb.
To Allah madaukakin sarki ya ce a wasi a kursiyuhu samawati wal ard.
Wasi'a kursiyyuhu wal ard. Mm.
Kursiyin Allah ta fi, ta girmi, ta ɗara sammai da ƙasa.
Hasha lillah.
Ibn Abbas yake ba da labarin girma na kursi a wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin da yake ga sahabbai, ita wannan kursiyin da ake cewa Allah ya ce wasu a kursiyun samawati wal ard.
Mm.
Ita kursiyun idan aka ɗauke ta, in aka ɗauki duniya gaba ɗaya duniya aka jefa ta a cikin kursiyu, bai wuce kamar ka jeho taro ko sisi ka jefa shi a cikin daji a nan duniya ba.
Mm. Allahu akbar.
Idan jirgin sama ya tashi da kwabo, kuna sama sai ya jefo shi, sai aka ce ka zo neman shi.
Ja aiki ja.
Ai kun gane?
Kai.
Aka jeho kwabo a duniya aka ce ka zo neman shi, kuma aka ce ma ka faɗi space ɗin da wannan kwabon ya tare a duniya.
Babu.
Sai ma ba za ka gan shi ba.
Babu.
To duniya gaba ɗaya, sammai da ƙasa, in an ɗora su akan kursiyi bai wuce faɗin kwabo a duniya ba.
Allahu akbar.
To da duniya da duk abin da ke cikinta da kursiyin idan aka ɗora ta akan al'arshi bai wuce faɗin kwabo akan a cikin duniya.
Mm. La ilaha illallah.
Da aka kaga mai tunanin al'arshin Allah tana da girma. Eh, al'arshin Allah tana da girma.
Alhayyul qayyum.
Kuma al'arshin Allah ita ce silin, ita ce silin ɗin Aljannatul Firdaus.
Mm.
Samanta shine saman Aljannatul Firdaus.
Allah.
Allah ya samu a ci.
Amin.
Allah madaukakin sarki ya ce wala ya'uduhu hifzuhuma, wato kare kiyaye sama da ƙasa da rayuwar wanda suke sama da ƙasa duka Wato bai gagaran Allah.
Mm. Allahu akbar.
Allah Maɗaukakin sarki shine yake ɗaukar nauyin kowa. Allah Maɗaukakin sarki shi ke ba kowa abinci. Kai kake zuwa ka yi kasuwa ka samu kuɗi ka je ka sai masara a je a niƙa ka ci abinci, amma Allah ya baka.
Gaskiya.
Duka kayan Allah ne. Shi Allah Maɗaukakin sarki saboda duniya gidan jarabawa ne, sai ya sanya duniya ba irin yadda ya ba su Bani Isra'ila ba. Ana saukan musu da darba na da 'ya'yan shira soyayyu. Inda za ka gane Bani Isra'ila wato rashin godiyar Allah su ya yi yawa.
Bai ba.
Ce musu aka yi da kaji yunwa ka ɗauki kwano ka ɗaga sama za ka ga soyayyen nama da kuma darba na zuma ta sauko, sai ka haɗa ka ci ka sha.
La ilaha illallah.
Amma su da kansu suka ci, suka ci, suka ci, suka ce kai, muna son mu ji
Min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha basaliha.
abubuwan da ƙasa take fitowa. An ce mana an yi noma na?
Gashi nan faɗi.
Menene wannan aya ta bakara? Min baqaliha wa qissaiha wa qubiha wa adasiha wa basaliha. Qala atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair. Haka suka ce Annabi Musa, kawai ka roki Allah ya mu abincin kasa muke so, ba ma san na sama. Kawai da mutum ya ji yunwa daga kwano kullun nama da
Ya hayyu ya qayyum.
shikenan. Allah ya ce shikenan, shikenan, fa inna lakum ma sa'altum.
Ihbitu.
Yace shikenan, ku sauka a wani gari ku yi noma. Ba shine wani a rediyo da ran shi ya ɓaci yake cewa da aka ce kowa ya je yi noma, na shi ba zai yi ba. Ya ce noman da Allah fushi ya ce a je a yi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wai Allah fushi ya ce a je a yi noma. Kaga shi ba za a ce kowa sai ya zama manomi, shi ba zai yi ba.
Wa huwa al-aliyyul azim.
Wa huwa al-aliyyu al-azim. Allah shine al-aliyyu maɗaukaki, al-azimu mai girma.
Allah.
To kaga da kaji lafuzan ayoyin nan, ka san duk wanda ya karanta ta da neman tsari Allah zai tsare shi.
Gaskiya ne.
Yawa, shi yasa kar ka yi bacci ba karanta ayatul kursi ba. Yara a koya musu, tsaro ne babba.
Gaskiya ne.
Yawa, mutum ya dinga karantawa. In kuma Allah ya taimaki mutum duk bayan sallah yana karanta, shikenan, yana mutuwa sai aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah sallallahu.
Shedan na mantar da mutane, ba kowa yake iya karanta ba. Yanzu ka ji karatu sai ka ji kamar za ka yi, amma ina duk wani abu wanda zai ja sanadiyar tsiran mutum, shedan sai ya zo ya sa masa matsala, sai ya hana shi. Daman kuma aikinsa ne, dan bai san ɗan adam ya samu nasara a cikin rayuwarsa. Duk wani abin da zai sa shi ci gaba sai ya hana shi. Na'am.
لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى، فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
Allah Maɗaukakin sarki ce la ikraha fid din, babu tilastawa a cikin addini. Wato malum masu da yawa sun ce ta sauka ne akan Kiristoci, cewa ba a tilasta Kirista ya bar addinin Kiristanci ya zama musulmi, amma ana tilasta kafiri arni na
Na'am. Na'am.
ya zama musulmi, ana tilasta su. Ba a musulunci dole, su suna ba da jizya. Ana son musulunci mutum ya shiga don ya gane shi, saboda ai ba zai yi dole ba.
Na'am.
Inda mutum za a tilasta shi ya zo ya kalmar shahada, in dai babu a ran shi, ai ka san ba musulmi ba ne.
Gaskiya ne.
Na baki baya wadatarwa, dole sai ya yarda cewa shi musulmi.
Eh.
To zuciya kuma ba wanda yake tilasta ta. Eh, za a iya tilasta ka faɗi magana, amma zuciyarka babu shi. Allah madaukakin sarki ya ce kad tabayyana rushd min al-ghayy. Haƙiƙa Wato bata ta bambanta, shiriya ta bambanta. Wato shiriya ta sha bamban daga bata. Bata ta bayyana a fili, shiriya ma ta bayyana a fili, duk ana iya ganin su. Da haka fa man yakfur bid dagut, duk wanda ya kafirce wa gumaka, wa yumin billahi, yayi imani da Allah, shine ya shiga musulunci, to wannan faqadistam saka bil urwatil wusqa, haƙiƙa yayi rigo da igiya wanda take mai ƙarfi, ita ce igiyar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Na'am.
Wannan igiya lam fisama laha, babu yankewa gare ta. Kuma wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne mai gani.
Allahu akbar.
Da haka akwai wani sahabi wanda ya yi mafarki da cewa gashi nan ya tashi sama da daddare, mala'iku sun nuna masa wata fila ya hau, ya kasa hawa, har sai da suka taya shi ya hau. Da ya hau sai ya kama, ya ga wata igiya sai ya kama, to sai ya farka. Wannan mafarki nashi sai ya zo ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan fassarar mafarkinka shine kawai zaka shiga aljanna, kai dan aljanna ne, zaka rayu a musulunci kuma zaka mutu kana musulmi, kana riko da musulunci.
Allahu akbar. Allah.
Ta ba shi ne sahabin da sahabbai in suka ce in kana so ka ga dan aljanna sai a nuna shi ba.
La ilaha illallah.
Wata rana yana tafiya aka taro ana ce ga dan aljanna, wani ya ce kai ya aka yi ka zama haka? Ya ce a'a, kunji kunji, ba ni ne na ce ba, ga abin da ya faru, ga manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wa mutane cewa ni zan mutu na musulmi kuma aljanna zan shiga. To kaga inda da wannan mutumin yanzu da an yi gwagwarmaya a shi da shi. Kai yanzu wanda ma baka da tabbas kana ta hararan mutane na cewa kaman kai ka haye na, to shi yana da tabbas, amma zaka ga yana ta ƙoƙari ƙoƙari suke.
Allahu akbar.
Asharatul mubashsharuna bil janna, waɗannan asharatul mubashsharuna bil janna wanda tabbas ɗan aljanna ne, amma ba wanda ya sake wani abu ko yayi wani abu mara kyau.
Eh.
Kowa ƙara kusanci ya nema da Allah, kuma kowa ka taɓa yana ta ƙoƙari yana jin tsoro. Haka nan ake so, ba maganan cika hanci, ba maganan hura hanci, ba maganan cewa kai ɗin nan ba dama ne. Ba wanda ya isa komai sai Allah.
Sai Allah.
Allah ne da kowa, Allah ne da komai. Shine yanda ya tsara ma haka zai kasance. Allah madaukakin sarki ka nufe mu da shiriya, kuma ka tabbatar da mu akan shiriya har mu haɗu da kai.
Amin.
Na'am.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Wancan sahabi sunan shi Qaisu bin Ubad, wanda ake nuna shi ake cewa dan aljanna ne.
Na'am.
Allah madaukakin sarki ya ce Allahu waliyul ladina amanu, Allah shine majibincin wato lamarin waɗanda suka yi imani. Allah ka jibinci lamarin mu.
Amin.
Yukhrijuhum minaz zulumati ila nur, Allah yana fitar da su daga tarin duhu zuwa ga haske. Wallazina kafaru, amma su waɗanda suka kafirce awliya'uhum dagut, wato gumaka su ne waliyansu, su ne shaidanu, su ne waliyansu. Yukhrijunahum minan nuri ila zulumat, kuma su abin da suke musu suna fitar da su daga haske zuwa ga cikin duhu. Allah ya ce ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun, waɗannan su ne ma'abuta wuta kuma su za su dawwama a cikin wuta. Kamar hadari ne yake tasowa ko? To ko mu rufe mu tashi kai dan a gudu gida. A ana? To mu ci gaba. To kuka ce a fa ba ruwana.
To.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن
Sadaka Allahu alazim.
آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت، قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كانوا محسنين فزد إحسانهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز سيئاتهم. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم. اللهم اغفر لنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله. آمين.